Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske? Dan Allah. Baka wata allura mai ƙarfin gaske?
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi, saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Fawaz, oh, Fawaz, oh, Fawaz, ah, Fawaz, oh, Fawaz.
Eh, gafara in fara bayani, hanya ta karkowa ya tare. In na iso taro dukkan makiya na dole na kore. Ku huta, ku huta, na ce ku huta yan amanata. Ku huta, ku huta, gayu, ku huta yan amanata. In ka riƙen amana to da kai kaɗai zan zaman tare. In kwa ka canja layi za a buga a kwashe miyo ware. Na yi nisa ba mai cin sai dai in daga muku hannu. Fawaz, oh Fawaz. Ban gudu kuma ban ja baya, mai mun farmaki zane tare. Wanda na yi magana ya ja da abin da na ce zai gane kure. Wuta ta ɗaukar fansa na ruruwa ta ya zai share. In ka ƙi baka ki gani ba, in ka gani baka ga da kyau ba.
Fawaz, oh, Fawaz, Fawaz, oh, Fawaz, oh, Fawaz, ah, Fawaz, oh, Fawaz.
Na kawo gaisuwa ta gun ogana, ka zamo min inuwa ta banjin rana. Ka cire ciwon ruhina, ka maye gurbin dangina, ka haskaka zamanina, ka zamanta malamina. Sanadiyar ka ne nake raye, ba zan manta ba. Dole ne in je ƙasa in kawo gaisuwa gun sarki Fawaz. Fawaz.
Babu shakka, 'yan sandan Najeriya jajirtattu ne kuma masu aiki a kan gaskiya. Sai dai kamar yadda yake a kowane rukuni na al'umma, ana samun ɓata gari ta kowane irin fanni. Wannan labarin mun gina shi ne akan wani bara gurbin ɗan sanda wanda yake amfani da mukaminsa wajen harƙallan miyagun ƙwayoyi, wanda a ƙarshe hakan ya zamo sanadiyar faɗawarsa mummunan bala'i. Wannan labari ƙirƙirarren labari ne, kuma ban yi shi don mu ci mutuncin kowa ba, sai domin faɗakarwa ga mutane masu hali irin nasa.
Akwai wata kwangila da na samu maka mai kyau.
Kwangila akan wa kuma?
Wannan mutumin. Sunan shi Umar Faruk. Mai kuɗi ne sosai kuma azzalumi mugu. Ya danne wasu marayu kuɗaɗensu da filayensu da kadarorin da mahaifinsu ya mutu ya bar musu. Da zunzurutun kuɗi har naira miliyan 25. To sun gaji gaskiya marayun, shine suka kawo contract akan kawai a kashe musu shi kafin ya gama yi musu illa. Yanzu dai sun kokarta sun haɗo miliyan 5 akan a taimaka a yi musu. Ni kaina na san kuɗin sun yi kaɗan, amma dai kawai a karɓa ya musu aikin.
Yaya Kamal, wannan kuɗin bai yi ba.
Bai yi ba, Fawax? A hakan ma fa da ƙyar suka haɗa miliyan 5.
Shi yasa na ce a maida musu kuɗinsu. Saboda ka ce da ƙyar suka haɗa su. Kuma marayu ne. Kuɗin ya yi yawa. A mayar musu da kuɗinsu kawai.
A maida musu kuma? Aikin kuɗi fa muke yi, Fawax.
Haka ne. Kuma muna yin aikin don riba ne. Kuma ba za mu yi abin da babu riba ba. Hello?
Yawa, salamu alaikum. Da Allah ina son yi magana da kwamishina ne.
Ina magana da Alhaji Umar Faruk ne?
Eh, ƙwarai, ni ne Alhaji Faruk.
To kana magana da Assistant Commissioner of Police Hussaini Exclusive.
Alhamdulillah.
Eh, mun samu information ne daga ofishin commissioner akan cewa akwai wanda suka yi ma barazana za su kashe ka a yinin yau.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kana ofis ɗinka ne ko ka fita?
Gani nan akan titin bypass, na yi titin nan inda yake tafiya 'Yan Kaba. Wallahi.
Ok, titin 'Yan Kaba. To in ka zo roundabout ɗin sai ka juya, sai ka koma ɗayan hannun ka juyo.
Gani nan ma kusa da shi.
Kai wace irin mota ce da kai?
Mota ai ash kala ce, ash kala ce.
Ash kala wace iri? Honda ko Toyota?
Accord ce 15 16.
Honda 2017.
Yawa, eh, ni ne.
To kai sauri. Suna bin ka a bakar mota, sai ka yi sauri.
Yanzu haka?
Taho, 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 shiga dama.
Hannun dama ko? Hannun dama?
Shiga dama dai, eh.
Ga nan, ga nan, ga nan. Ga nan, ga nan, ga nan. Ga nan, ga nan. Ga nan yanzu. Ga nan.
Idan ka gangaro ƙasa za ka ga akwai a pole a gefen ka na wuta da a security light fari, sai ka shiga hannun da layin yake, hannun dama kenan nan ma.
Na shigo, na shigo hannun dama.
Eh, to taho dai, taho. Taho, ina ganin ka.
Na shigo, na shigo, na shigo, na shigo.
To taho, eh, na ganka, na ganka, taho, taho, ƙaraso. Yeah, go out.
La. La. Ranka ya daɗe.
Saurin me kake tun ranar bata faɗi ba kake gudu, ina za ka je?
Ranka ya daɗe. Yallaɓai.
Ba 'yan labai ba ne, ba assistant commissioner of police ba ne, mashekin ka ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mene maka bawan Allah? Mene maka?
Ba kai ba ne mai cin kuɗin talaka ta magada?
Ba ni ba ne. Dan Allah, dan annabi ka. La, la, Allah.
Sannan ka.
Rigarki za ta ƙone.
Na gode.
Me yasa kike shan sigari?
Saboda na wuce shekarun shan madara. Kar ka gaya min babana fa.
Ki ji tsoron Allah. Kar ki tunanin mutum.
Haba Ramatu. Ta yaya zan iya canja musu gida a wannan halin da ake ciki? An gaya miki kuɗin haƙo sake yi?
To baka san yadda za ka yi da ita, don gaskiya ni ba zan iya zama da Husna a cikin gidan nan ba. Ka kama ka sangarta yarinya ba wanda ya isa da ita. Akan me? Ba zan iya zama da ita a cikin gidan ka san yadda za ka yi da ita wallahi.
Ina Ramatu?
Ga ta a zaune daren.
Ki tuna abin da ya sa kike ga nake riri ta yarinyar nan Husna. Alƙawari ne tsakanina da uwarta mahaifiyarta marigayiya. Dan kyautata mata ina ɗauki alƙawari ne a gurin uwarta, shi yasa nake kyautata mata. Kar ki manta alƙawari abu ne mai girma, Ramatu.
Alƙawari. Ni kake cewa alƙawari ka ɗauka da uwarta a cikin, to ni ina ruwana da alƙawari? Zaman kaina na sani ko zaman wata uwar Husna na sani a cikin gidan nan? Ba zan iya zama da ita ba. Ato. Sannan shi ma gashi nan yana ƙoƙarin dawowa. Ina za ka zo ka sa mana shi? Ba zan taɓa iya zama da shi ba. Gwara ma ka san yadda za ka yi.
Wato Ramatu, akwai wata harƙalla da nake da ita wacce na tabbata za ta kawo min kuɗi. Kuma ina ga ya dace in yi hanzari in gabatar da ita.
Har kalla fa ka ce wanda zai kawo kuɗi.
Ƙwarai kuwa. To ai ki gane.
Kuɗin za su shigo?
Ƙwarai kuwa. Domin kuwa rayuwar nan da muke ciki rayuwa ce wacce ba ta da tabbas.
Gaskiya ne. Yanzu na ji magana, in dai har kuɗi za su samu kuma ka kashe buƙatar kanka ka kashe na, ai an gama. Ai zama lafiya za mu yi da kai a cikin gidan. Dama matsala ta in ga ƙamas. Ni na fi so in ga mai, in ga maiko, in ga komai, in ga dumus a ƙasa. Kuma sannan wannan da yake ƙoƙarin dawowa, wannan yaron naka da yake ƙoƙarin dawowa, kar ya dawo. Gidan ma namu nawa yake da zai dawo gidi gidi ya zo ya zauna mana bayan ga Husna ma ta sa ni a gaba ba ta jin magana. Kaga gara ka dakatar da shi dan ba zan iya zama da shi ba, ko kuma ka nema masa wani guri da zai je ya zauna ya sauka a gurin, amma kar ya zo ya hana min rawan gaban hantsi.
Kar ki damu. In dai don wannan ne. Ki ɗauka an yi an gama ya wuce.
Allah ko? An gama. Shi yasa kake burge ni ta wannan hanya kuma. Akwai ka da samo harkar kuɗi, kuma in ga kuɗi ni shine damuwata, in kashe buƙatuna.
Kar ki damu.
Babu damuwa, amma sai ka san masa.
Me haka? Akan me ina kallo zaki zo ki kashe min TV?
An kashe miki tibin. An kashe miki tibin nace. Ke kika ɗauki, kika buɗe min jaka kika ɗauki kuɗi na?
Ni na ɗauka, sai me?
Waye ce ki buɗen min jaka ki ɗauki kuɗi?
Saboda ina buƙatan kuɗin kuma na san inda kuɗin suke, sannan kuma ina da damar da zan ɗauke su.
Sa'ar ki ce ni? Wace ki ɗauka min kuɗi a jakata? Ko ni sa'ar ki ce?
Ke ba sa'ata bace, amma duka kuɗin da kike magana akai kuɗin ubana ne. Saboda haka ina da hakkin da zan shiga cikin jakanki a lokacin da nake so.
Ke!
In da sake ajiye jakata, kika buɗe kika ɗauki kuɗi, sai na miki dukan alatsi ne a cikin gidan nan, sai na kareraya ki kuma in kareraya banza.
Mu dai kakkarya juna, mu kakkarya juna.
Ke ki kiyaye. Ki kiyaye.
Hey, what is happening here? Me ke faruwa nan? Me haka?
Tsabar reni da rashin hankali, har in ajiye jakana wai ta je ta buɗe ta ɗauki kuɗi. Sa ta ce ni da zan ajiye jaka ta je ta ɗauki kuɗi ba ta tambaye ni ba.
Wai kawai dan na ɗauki kuɗi a cikin wannan matar taka shine tuntuni ta hana ni zaman lafiya a cikin gidan nan.
Ba kyauta ba, ya za ki buɗe jaka ta ki ɗauki kuɗi? Saboda me? Wannan ai bai tsari ba.
Ban kyauta ba ko? Ban kyauta ba ko? Dama na san haka zaka ce. Duk sanda aka yi abu ni kake ba ma rashin gaskiya saboda mama na ba ta raye, saboda uwata ba ta gidan nan. Shi yasa komai sai a dinga ɗaura min laifi.
Uban naki kike faɗa in faɗa sa'in sa da shi?
Ya isa. Dan Allah ya isa. Haba. Haba da mutum. Wannan haka me haka yake faruwa? Daga ci wani wannan ɗauki wannan sai a ce wannan amma gida kamar gidan barki, haba haka ake yi?
Dama ba ta ganin kowa da mutunci a cikin gidan nan, ba ta ganin girman kowa.
Ya isa, shikenan. Sai kuma na mutum da girman ki, sai ka ce kankano yarinya.
Haka ka ɗaura mata baya, ka goya mata baya kenan?
A to ai gaskiya ne, dole ga miki gaskiya ai.
To za ka ga illa a cikin gidanka, sai na maka lalata a cikin gidan nan.
Kai Dauda, ba gani ba ne a zaune ko kai ka sani aiki zaka bani zaka zo ka wuce kana gani na kuma.
Wai gidan bakona ne?
Ban gane bakonka ba, yana da bako a ciki, ya ce duk wanda ya zo kada ya shiga.
Kai, ban ga takardar nan ba. Wannan ba ita bace, ba ta ciki.
Ka gama kai?
Kai, tashi ka je. Lafiya, me faru? Me dalilin ɓacin ranka ka abokin harƙalla?
Haba yallaɓai, tsakanina da Allah nake gaya maka. Daidai da lokaci ɗaya ban taɓa karya maka alƙawari ba.
Wannan haka yake. Haka yake abokin harƙalla.
Ban taɓa maka jinkirin ba da kuɗi ba. Saboda haka idan na saki kuɗi, ni ma ya kamata a bani kayan masu nagarta.
Gaskiya ne wannan. Amma me dalilin me ya jawo waɗannan maganganun?
Daga cikin kayan da aka kawo na miliyan 10 ne. Dukansu ba masu inganci ba ne. Saboda haka abokan alƙallata duk sun dawo min da su.
Na ga kwantar da hankalinka, na gano wanda matsalar take. Sallau ne kai waɗannan kayan. Babu shakka Sallau za gane kuskurenka. Zan maganinka, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, zan dawo ma da kayanka.
Allah sarki kayan gona. Shi to a samu lafiya. Salau, kana da sauran lokaci. You have enough time to think about it. Ina so ka gaya mana. Yaya aka haihu a ragaya?
Ya dace ku gane abin da nake faɗi. Game da al'amarin nan ban san komai akai ba. Abin da kuke tsammanin na aikata ban aikata ba.
Wannan kayan da aka baka gaurayen kaya ne, kuma na san cewa ka ƙara wani abu a kai. Don haka, ka yi ƙoƙari ka kawo abin da ka samu. Idan ba haka ba, ASP zai taune ka kamar ɗanya aful. Sai a kiyaye.
Ni ko wallahi yadda aka bani kayan nan ban ɗora komai ba, yadda aka bani haka na kai masa kayansa.
Sallau, ka sani kawai ziyara muka kawo maka.
Daga baya kuma za mu binciki wannan al'amarin a hukumance. Wannan ai ba sabon abu ba ne a wajenmu. Ko ma waye zai iya aikata haka. Ai da biyar ɗan adam ce, kuɗi da mace waɗanda ba killace ba suna iya canja wa mutum tunani, ya yi da abin da ba a zato. Zan baka lokaci. Daga yanzu har zuwa ƙarfe 10 na dare gobe ka dawo mana da hakkinmu, domin idan muka dawo a hukumance za mu yi maka aiki. Ka gane? Kada fa ka manta ƙarfe 10 na safe, kada ka manta.
Salau, a kiyaye. Sai an jima.
Shashashar banza, shashar wofi. Baki iya komai ba. Iwon take ma gidan taimaka mata a gida na ayyukan gida baki iya ba, sai dai ki zo ki dinga latsa latsan banza da wani cincin din banza da wofi. Jefa ni neman kuɗi babu gani babu ji. Kuma gashi neman kuɗin ya tsinta wani abu bala'i. Kuma gashi kuɗin sun ƙare tas akan ɗawainiyarki da ƙanwaki.
A'a, kaga, kar ka nemi zuwa ka zo ka ɗaga min hankali. Kar ka nemi ɗaga min hankali. Ana me ina zaune ina nishaɗi na ka zo ka nemi tada min da hankali. Dan ka yi abin da ya dace da kuɗi kuma sai ka zo kana ai akwai amana tsakaninku. Kuma ai ana tare, me a ciki dan an ci kuɗi?
Ke burin gaya miki. Ɗan sanda bai san wata amana ba. Wallahi uga ba abin da ba zai iya yi mutum akan kuɗi ba. Ko me kike tunanin rashin mutunci, wallahi uga zai iya yin sa.
Mun ko kai?
Duka ba mu.
Baby.
Sannu da zuwa.
Sai kuma kika gani ba zato ba tsammani kawai na duro.
Ya me yasa zaka mana bazata? Da ba mun yi da kai gobe zaka shigo ba?
You know I like surprising you. In na surprising ɗinki na san kina bala'in jin daɗi. That's why I just feel like to just in down without excuse.
Ina hankali zai kwanta ya shigo mana gida.
Shi zuwan da faiki ya yi din ma ba wai zama zai yi miƙe kafa ya zo dindindin ba kenan. Ki fahimta dan Allah. Ya gama karatunsa bai zo nan dan ya gurin ɓata lokaci ba ne. Tunda ya gama karatu kuwa za su ɗauki muhalli su bashi. Ita ta tafi. Shi kenan ba wani abu ba wai zuwa zai yi miƙe kafa a nan ba.
Gidan nan kan ba wurin zama, babu space.
Babu kuma.
Mm.
Ba da ki tsoron Allah. A'a, mutu saboda Allah in muke magana ƴaƴanki ne ba.
A'a. Mm.
Amma ƙarshe ki ƙare da ɓau. Haba.
Yaya, yau ina cikin farin ciki. Farin ciki irin wanda ba zai taɓa misaltuwa ba.
Ina zaton na fi ki zama cikin farin ciki yau. Sharbuna da na zauna da ke haka, baby, it has been very long.
Ya daɗe fa.
Me labari?
Lafiya ƙalau yaya. Ina cikin farin ciki sosai. Da cikin annashuwa. Kuma ka san ina son yawan bacci sosai ko? Ka san ina son yawan cin abinci. Saboda haka ba na bari in zauna da yunwa. Kullum ina cin abinci sosai ya ishe ni.
Baby, fuskar ki ba haka ta nuna ba.
Kai haƙuri yaya. Na so in ɓoye maka ne. Amma gaskiya ba na jin daɗin gidan nan. Ba na jin daɗin zaman gidan nan ko kaɗan.
Ki haƙuri. Ki kwantar da hankalinki. Babu wani abu da zai dawwama. Insha Allahu ya zo ƙarshe. Ba dai karatu. Ba dai karatu ba ne. Na gama. Kuma insha Allah zan samu aiki kwanan nan, za ki bar zama a gidan nan. Za ki bar tashin hankalin nan. No. Ki daina kuka. Smile. Smile.
Gaskiya ni fa na gaji da girke-girke a cikin gidan nan. Ba zai yiwu in zo in dinga girka ƙartun banza abinci ina ba su suna ci ba. Dan ni ba baiwa ba ce. Baiwa ce ni aka ɗauko ni da za a zo ana zaune kawai in ta girki, sai dai a nemo mai aiki, ba zai yiwu ba.
Ya mai aiki kuma, saboda Allah, saboda ne mai wani kuma irin mai aiki za a nemo? Eh, saboda girman Allah, mai aiki kuma kamar ya?
Mai aiki kamar yadda ya kamata, saboda ni ba baiwa ba ce aka ɗauko ni.
Eh, amma dai a ce kuma mai aiki za a nemo, ga matan aure a gida, kuma sai kuma ci za a yi wannan? Haka ake yi?
Haka kace?
Daddy, dama offer ta ta fito kuma za su yi posting ɗina, zan dawo nan da aiki.
Ba zai yiwu ba. Ƙarya kake da munafuncin da ka zo da sharrin da ka zo kenan, ba zai yiwu ba. Kalan wai ya zauna a cikin gidan nan, to baka isa ba.
Dakata.
Ƙarya yake.
Dakata. Zaɓin inda za a tura yayana aiki a gurinsa yake, ba a gunki ba. Shin wai ma meye matsalan ki ne?
Ki nutsu. Ki nutsu. Wallahi ba zai zauna a gidan nan ba. Duk kalan sharri ne ya zo ya zauna a cikin gidan nan in ci gaba da girka abinci, to ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Don haka ka san inda dare maka, sai dai a nema mishi wani gidan, ba gidan nan ba. Ba nan ba.
Ya isa.
Ka yarda da haka?
Ya isa dai, zancen ya isa.
Ba laifinka ba ne baba. Ai dama ba haka ta bakka ba. Inda haka ta bakka ba zai duka dinga wulaƙanta 'ya'yanka akan wannan matar ba, kana kaskantar da mu akan wannan matar.
Shedanu na basa ba asiri ba. Aljanu na haɗa shi da shi ba asiri ba, ashe na isa. Kana ji fa abin da take faɗa. In kai mata duka a ce na kai mata duka. In kai mishi hari a ce na kai mishi hari. Sai dai kar ku ci abincin, ba zai taɓa yiwuwa in ɗauka in dinga ɗaura ƙarti abinci suna zaune a daini suna ci ba, ba zai yiwu ba. Shi kike so? To ungo. Za ki haɗa da wannan ɗin ne ko a miyar?
Ya isa. Baki bani miyar ba.
Miya? Ungo. Ki ci, in kin gama ki je ki zubar da sauran.
Ni kuma fa?
Ba za ka ci ba.
A'a, wallahi ban karya ba.
Ba za ka ci ba.
Ina fa da ulcer. Hmm? Gashi. Eh? Gashi. Wai ke kaɗai zaki ci abincin? Eh? Idan kin isa, in kin isa, in kin isa, Allah ya tsina mu biyu za mu ci shi. Malafar ubanki, wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Dan iska ne ni. Ai ya kuwa. Iska.
Anti.
Ya ku ubanka an.
Ba 'yar uwata. Me yasa za ki biye mata? Me yasa ba za ki haƙuri? Da ba ki shiga harkar ta ba, kin yi haƙuri mun ci abincin mu. Allah yana tare da mai haƙuri.
Ni ba zan iya haƙuri ba yaya. Ba zan iya haƙuri in ga yadda ake ci maka mutunci ba. Na yadda ta min da wulaƙancin da za ta ma. Ta zage ni. Ta ga dama ma ta dake ni. Amma akan me za ta ci maka mutunci? Akan me za ta ci maka mutunci?
Wannan shine abin da ya fitar min da hankali. Na fahimci cewa a kaina kike cikin ɓacin rai da baƙin ciki. Ki haƙuri. Aikina yana fitowa insha Allahu za su bani gida. Zan ɗauke ki da ni da ke ɗin gaba ɗaya masu daina ganin mu, kowa ya huta, in dai mu ne ba sa son gani za mu tafi. In Allah ya fito miki da miji na gari mai addini sai in aurar da ke in huta gaba ɗaya.
Shi ke da yaya. Na ba alƙawarin ba zan ƙara kula ta ba.
Kin tabbata? Na gode. Allah ya miki albarka. Ki tashi mu je mu ci abincin mu. Ki haƙuri tashi. Taso mu je.
Tsaya, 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 bayar Allah. Ni ma mutum ne kamar ke.
Lafiya? Waye kai? Me kake nema?
Lafiya kalau. A kin gani ba wani abu ba ne, sako na kawo. Da Allah so nake ki ba mai ɗaki mai namba 55. Ki ce ga sakonsa.
55, 55, 50. Okay. Na gane inda kake faɗa. Za a bashi.
Na gode.
Ka manta na gaya maka ASP zai cinye ka kamar ɗanyar aful.
Sallau, ƙarfe nawa?
Ƙarfe 10.
ASP ya tsani lokaci, abokin gabansa ne baya son shi. Sallau, it's your time.
Sallau.
Ramatu, koma dan Allah, koma cikin naki. Koma cikin naki mana.
Kawai. Amma gaskiya na ji daɗi da muka je muka yi aikin nan. Lafiya ba abin da ya faru. Kaga yanzu mun gama da su. Babu wani abu yanzu. Kuma ba abin da zai faru.
Ganewa ne bai ba.
Da ya gane shi sallau ba zai so ya ci amana Ya ja kansa mushi.
Ah. A'a.
Ka san ni oga mai fi burge ni? Yanda ka kashe su, aka jefa su a ruwa, aka binne tarihinsu. Babu wanda zai sani.
Na kalame shi.
ASP. Ai wato
Close your mouth.
Ah, ba mun ake ba. A za ta yi wani kulan mawus. An ki kulan mawus din. Dan ki kulan the mouth. If I say munna, if you talk da yawa. Allah sarki.
Shikenan, shikenan, shikenan. Kun ga yanzu mun yi abin mu yanda ya kamata. Sai mu ci gaba da cin karenmu babu babbaka, ba mu da wata matsala. Shi ne kawai.
ASP.
'Yan sanda da ke gani ba za su ɗaukar statement ɗinki ba ne. Su suka kashe ahalinki, kuma ke ma so suke su kashe ki.
Kana nufin ka ce min 'yan sanda ne suka kashe ahalina?
Zahiri. Gaba ɗaya su suka kashe ahalinki. Kuma dama ni na tseratar da ke ne don kar su kashe ki. Saboda haka daga nan ki kama gaban ki, na daina tafiya da ke kenan. Ki san yadda za ki tsira da kanki.
Sa, mun gama duba mu samu kai ba, mun ga wannan hoton mun samu.
Yalla bai.
Dakata! Ta haka ta faru? Daga wata kusurwa yarinyar nan ta laɓe? Ta ina yarinyar nan ta tsaya ba mu ganta ba? Ina zuwa, ina zuwa. Dakata, ina zuwa. Ina zuwa. Alburushi na na farko da na shigo a agogon bango na fara harba. Sai matarsa ta taho da gudu daga cikin ɗaki. Mai gida, mai gida, na ji za ta takura mun, na danna mata alburushi. Ta fara kasa ta neman hayaniya, na ƙara mata, na ƙara ƙara mata. Sai taso na harbe shi a hannu. Sai ɗan seto yana baba, baba, na ji zai cika min kunne, na sa mai, na ƙara galme shi. Sai waye, sai na ƙara na harbe shi, shi ma sai na kalma mai. Na tura kuka fito min da yasa ta fito za ta yi min gwalli, na danna mata, na ƙara mata, na ƙara mata. Sai ina, sai ina, waye ba mu kashe ba, waye ban kashe ba? Na kashe kowa a gidan. Ina zuwa, ina zuwa. Wancan ɗakin, wancan ɗakin da yake kallo na. Babu shakka a nan ɗakin yarinyar nan take. Ɗakin nan ne ba mu duba ba. Inspector!
My lady!
Ina so ku je ɗakin nan ku bincika mun ko ina, ko gawar ba na so a samu a ciki.
I promise to my country zan zo maka da ita a kanai mata raga-raga insha Allahu. My lord.
Maza ku je!
Ni ban taɓa yin saurayi ba. Hasali ma a gidan mu babanmu baya barin mu fita. Daga makaranta sai gida. A hakan muka girma cikin takura da kulle.
Wataƙila Allah ya ajiye min ke ne kawai dama don ki zo in ganki in zama mijinki.
Ni yayan Suhaima ne.
In dai har za ka iya kawo min ita, Ni kuɗi ba matsala ta ba ne.
Ni zan yi maka hanyar da zaka same ta ka aure ta insha Allah.
Ni dama ba da magana aure na je ba.
Ni mahaifiyarka ce, ya kamata ka gaya min gaskiya.
Idan ki ya rufe akan ƙaunar wanda na tabbata ba auren ki zai yi.
Na shiga uku. Cin amana da Nura zai min kenan.
Ga kinan babban maciya amana, kin san da sa ranarsa akan ki sannan kika je kina bin wasu maza.
Wallahi ƙarya ne. Shi Nura ya san wace ce. Ashe ke azzalima ce?
Ki rantse da Allah ban taɓa kama ki da maza ba.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Ki rantse da Allah baki taɓa aikata zina ba.
Ai maganar duniya ba.
Nura.
To ƙarya nake miki?
Love can be horrible, makes you so vulnerable, opens your chest, opens up your heart for someone to get inside and mess you up. They are deeply in love with each other. One loves the other truly and faithfully.
Wannan sakarcin banza ne.
Gaskiya ta watsar da damarta.
Ƙarya kike yi, babu wani da na sani da zai yi.
While one loves the other for some selfish interest. Yar Agadas Movies presents Ishara 2018.
A yau buri ya cika, Ki ban hannu zan riƙa, Gino kalmomi saka, Zaman aure shi muka yi hara.
Ya cika. Na riƙa. Mu ɗaukaka. Eh, mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara.
Mun zama ɗai so ya sa mun yi iri ɗaya.
Ishara 2018.
Babu abin da zaka gaya. Nura ka cuce ni.
Ishara.
Allah isa tsakanina da kai, Nura.
Ishara 2018.
Haima, na yi miki alƙawari bayan ke ba zan kalli wata ɗaya a duniyan nan a matsayin soyayya ba.
Yi haƙuri, Allah zai saka miki.
Kar ka yaudare ni dan Allah.
Amma Allah ya isa tsakaninmu da yarinyar nan.
Ishara 2018. Executive Producer Masauda Er Agadas. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Produced by Salisu S. Fulani and directed by Sadiq N. Mafia.
Ya maganan sanata?
Yanzu ke mai sanata zai da ke yanzu? Ai da mun can maleji yake.
Ni fa yanzu ina cikin wani hali.
Ki bar magana jikin nan tunda nawa ne. Maganar zubarwa da shi babu.
In ban da ma ina buƙatan kuɗi, me zan yi da kuɗi?
Yadda kika gama kiɗan gara yake tukuna. Sannan ya zo shi ya aura. Wai shi dan Allah har yanzu bai gano wa ya aura ba.
Ishara 2018. Hitting your screen soonest.